Musamman kan rasuwarsa, wasu na ganin an binne shi a masallaci hakan kamar ya saba da koyarwa ta addini, amma ba mu sani ba ko me malam zai ci kan irin waɗannan maganganu.
A wannan rashin sanin Alkur'ani duka ne. Kasan za ka samu waɗanda sun san wani part ne na Alkur'ani. Ai kaga ga Ashabul Kahfi wanda Allah ya faɗi cewa muminai ne, shi da kanshi ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan. Kaga Allah ne ya kira su masu imani ne, amma sai daga ƙarshe aka ce lanattakhizanna alaihim masjidan. Wurin nasu inda aka binne sun aka ɗauke shi a matsayin masallaci. Saboda haka kenan a binne mutum a masallaci ba wani abu ba ne yanzu. Ai ya kamata ma da suna
Alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samu mai shiryarwa ba a gare shi. Ubangiji ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, Ubangiji ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayen gidansa da sahabbansa da duka waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Wannan shine kashi na 41 cikin raddi da kuma warwaran shubuha da muke yi akan abubuwan da ya haɗa masussuka yake yi na kawo musulunci farmaki. Ya haɗa masussuka wannan mutumin da yake da'awar cewa shi Qur'ani zalla yake bi, amma kuma a fakaice abin da da'awarsa take ɗauke da shi shine yaƙi da Alƙur'anin da kuma hadisin. Illa iyaka ya ɓuya a bayan Qur'ani ne don ya samu magoya baya su taimaka masa akan barna da yake yi. Ya haɗa masussuka wannan mutumin da yake cewa babu wata magana samammiya da za a iya jingina ta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka shi a wajensa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da wata ragama ne fassara Alƙur'ani ko ya bayanin addinin musulunci. Ya haɗa masussuka shine wannan mutumi da a fahimtarsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kurma ne, babu wata magana da ya taɓa yi a wajen Alƙur'ani. Dukkanin maganganunsa, motsinsa, tashinsa babu shi, kuma bai kamata musulmi ya yi bincike a kai ba. A wannan karo ya haɗa masussuka an masa tambaya akan hukuncin binne mamaci a cikin masallaci. Duba da yadda aka binne Ɗahiru Bauchi a cikin masallacinsa. Aka tambaye shi shin akwai hujja daga cikin Alkur'ani mai girma? Ya haɗa masussuka ya kada baki ya kawo wani ɓangare daga cikin aya wacce take cikin Suratul Kahfi. Qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhizanna alaihim masjida. Sai waɗannan da suka yi rinjaye bisa al'amarinsu suka ce lallai za mu riƙe wato wurin sujada ko wurin bauta a kansu. Wannan aya tana cikin Suratul Kahfi. Suratul Kahfi ita ce take kunshe da kissan Ashabul Kahfi. Wanda Ashabul Kahfi mutane ne muminai da suka yi imani da Allah sannan suka yi imani da ranar sakamako. Sannan kuma a ɗaya ɓangaren akwai mutanensu wanda waɗannan su mutanen nasu ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da tashin alkiyama ba. Abin da za mu mai da hankali a kai, shin waɗannan muminan ne suka ce lanattakhizanna alaihim masjida ko dai kafirai ne suka faɗa? Idan ya tabbata cewa musulmai ne suka ce lanattakhizanna alaihim masjida, to shikenan ya zamanto mana hujja mu ma yi riko da wannan a matsayin tafarkin tsira. Idan ai mana mutuwa mu kawo mamacin mu cikin masallaci mu binne shi. Amma ko idan ya tabbata cewa ba muminai ne suka faɗi wannan magana ba, kafirai ne suka faɗi wannan magana, to babu yadda zai yi aikin kafirai ya zamanto hujja ga musulmi wajen aikata aiki irin nasu. Da haka dai zamanto hujja da furuci da kuma ayyuka da Fir'auna ya aikata wanda Ubangiji ba mu labari, to da shi ma ya zamanto hujja a gare mu mu aikata irin aikin da shi ma ya aikata. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq, wato mu ne muke baka labarin su da gaskiya. Innahum fityatun amanu bi rabbihim, su ɗin wasu matasa ne da suka yi imani da ubangijinsu, wa zidnahum huda, kuma muka ƙara musu shiriya. Allah ce wa rabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi. Muka yi ɗauri a bisa zuciyoyinsu lokacin da suka miƙe suka ce Ubangijinmu shine ubangijin sammai da ƙasai. Lan nad'uwa min dunihi ilaha, ba mai kiran wani kuma bayansa a matsayin abin bauta. Laqad qulna idhan shadata, in ko muka yi haka lallai mun faɗi ƙarya mun jingina wa Allah subhanahu wata'ala. Waɗannan su ne ɓangare na farko, su ne muminai kuma su ne ake kiransu Ashabul Kahfi. To sannan kuma a ɗaya ɓangaren su ne mutanensu, kafirai kenan, waɗanda ba su yarda a bauta wa Allah shi kaɗai ba. Su ne wanda Ashabul Kahfi suka yi nuni zuwa gare su, Alƙur'ani ba mu labari. Suke cewa ha'ula'i qaumuna takhazu min dunihi ila aliha. Ga mutanen mu can sun riƙi wato koma bayan Allah alloli a matsayin ababen bauta. Laula ya atuna alaihim bi sultanin bayyin. Mai ya hana a kawo musu hujjoji mabayyane da ke nuni ga cancantar waɗannan alloli da suka riƙe su a matsayin su ne abin bauta. Allah ce faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadiba.
Wane ne fi zalunci sama da wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah subhanahu wata'ala? Waɗannan su ne ɓangaren kafirai. Yanzu aikin da ke gabanmu shine mu tantance shin ɓangaren muminai ne, wato Ashabul Kahfi, su ne suka ce lanattakhizanna alaihim masjida. Idan ya tabbata cewa su ɗin ne suka faɗi wannan, to shikenan mun samu hujja, idan mutum ya mutu a binne shi a masallaci. Idan ko ya tabbata cewa ba su ne suka faɗa ba, kafirai ne, wato mutanen su su ne suka faɗi wannan, to ya nuna cewa wannan aiki ne daga cikin ayyukan kafirai, bai kamata ya zamanto hujja ga musulmi ba. Har faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala yadda ya zaunar da su a cikin wannan kogo, yadda ya kula da su, yadda ya ba su tsaro, yadda ya riƙa jujjuya su ɓangaren hagu da ɓangaren dama. Har ya zamanto Ubangiji can gaba yake cewa wa kadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum, kamar haka ne muka tashe su domin su yi tambaya a tsakaninsu. Qala qa'ilun minhum kam labithtum, wani mai magana a cikin su ya ce shin kun zauna ne tsawon wani lokaci? Qalu labithna yawman aw ba'd yawmin, suka ce mun zauna ne na tsawon yini ko wani sashe na yini. Sai wani ɓangare suka ce qalu rabbukum a'lamu bima labithtum, Ubangijinku shine mafi sani game da adadin zama da kuka yi a nan, shekaru da kuka yi. Sai dai abin da ya kamata ku yi shine fab'athu ahadakum biwaraqikum hadhihi ila al-madina falyanzur ayyuha wala yatalattaf wala yush'iranna bikum ahada innahum in yazharu alaykum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idan abada. Lallai mutanen ku idan suka sami iko akan ku, suka san inda kuke, yarjumukum, za su jefe ku, aw yu'idukum fi millatihim, ko dai su dawo da ku cikin tafarkin su. Har ko suka samu nasara suka yi haka, wallan tuflihu idan abada, ba za ku taɓa rabauta ba har abadan. Nuni ga cewa Ashabul Kahfi sun bayyana mana cewa mutanen su har yanzu ba akan shari'a suke ba, mutanen su akan bata suke. Don haka shi yasa suke faɗa wa ɗan aike da suka aike shi cewa yayi taka tsantsan kada ya zamanto mutanen su sun san inda suke, balantana su zo su jefe su ko kuma su zo ya zamanto sun dawo da su kan addinin su ba addinin musulunci ba. Gaba sai Ubangiji subhanahu wataala yake cewa kadhalika atharna alaihim, kamar haka ne muka bayyana a gare su, wato Ubangiji ya bayyana Ashabul Kahfi ga mutanen su, liya'lamu anna wa'adallahi haqq, dan su gane cewa lallai alƙawarin Allah gaskiya ne, wa anna sa'ata la raiba fiha, kuma su gane cewa alkiyama lallai babu kokonto a cikin ta. Allah ta idh yatanaza'una bainahum amrahum, lokacin da suke jayayya suke faɗa in faɗa game da al'amarin su. Faqalu bunu alaihim bunyana, wasu ɓangare daga cikin su suka ce mu gina gini a kansu. Ubangiji subhanahu wataala ce wa qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjida, sai waɗannan da suka yi rinjaye bisa al'amarin su suka ce lallai za mu riƙi wurin sujjada a kansu. Wannan ke nuna mana cewa masu faɗin wannan ba musulmi ba ne, su ne dai mutanen Ashabul Kahfi, waɗanda Ashabul Kahfi suke cewa ha'ula'i qaumuna takhazu min dunihi aliha, ga iyayenmu can koko ga mutanenmu can sun riƙi koma bayan Allah wasu alloli a matsayin abin bauta. Su ne dai a nan suke cewa lanattakhizanna alaihim masjida, za mu riƙi wurin sujada a kansu, wato za su mayar da kabarin Ashabul Kahfi a matsayin wurin sujada. Bayan mun tabbatar cewa Ashabul Kahfi su ne muminai, waɗannan da suke cewa lanattakhizanna alaihim masjida ba musulmi ba ne, kafirai ne. Duba da hujjar da muka kawo dangane da abin da Ashabul Kahfi suka faɗa cewa wal yatalattaf wala yush'iranna bikum ahada innahum in yazharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idan abada. Nuni ne ga cewa waɗanda suka faɗi wannan ba musulmi ba ne, su muminan tuni Allah ya karɓi rayuwarsu, wato su ne Ashabul Kahfi. Wataƙila wani zai ce to ya aka yi za su riƙi wajen a matsayin masjida, a matsayin masallaci idan ba musulmai ba ne? Masjid ana nufin wurin sujada, sawa'un ga Allah ko ga wani ba Allah ba. Domin abin da suke wa gumakansu ko abin da suke wa allolinsu ana kiransa sujada. Don haka shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa min ayatihi al-layl wan naharu wash-shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Yana daga cikin ayoyin Ubangiji dare da yini da kuma rana da wata. Ubangiji ce kada ku yi sujada ga rana, kada ku yi sujada ga wata. Ubangiji ya kira abin da suke aikatawa rana da wata a matsayin sujada, ba don kasancewarsa sujada da Allah yake so ba. Don haka shi sa Allah ce la tasjudu lishamsi wala lil qamar, kada ku yi sujada ga rana, kada ku yi sujada ga wata. Ku yi sujada ga Allah kadai wanda ya samar da su in kun kasance shi Allah din kuke wa bauta. Haka Ubangiji ya faɗa cewa wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, min iske ta da mutananta, ita Bilkisu kenan, yasjuduna lishamsi min dunillah, suna sujada ga rana kuma bayan Allah subhanahu wata'ala. Ya nuna cewa abin da suke yi sujada ne, don haka wurin da suke yin wannan ibada tasu kaga ya zamanto masjid, wurin sujada, amma ba wurin sujada ga Allah ba. Don haka nan da suka ce lanattakhizanna alaihim masjida, suna nufin za mu riƙi Kabarurrukansu a matsayin wurin sujada ga gumakanmu domin neman albarka ga waɗannan mutane da suka mutu. Amma ba musulmai ba ne, kamar yadda muka kawo hujja. Shin Alkur'ani ya yi nuni zuwa ga wasu mutane masu bautar kabarurruka? Lallai Alkur'ani ya yi nuni zuwa ga waɗannan mutane. Allah ce, wallazina yad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaquna. Waɗannan da suke kira kuma bayan Allah ba sa halittan komai, hasali ma su ɗin halittar su aka yi. Allah ya ce, amwatun ghairu ahya, su ɗin matattu ne ba a raye suke ba, Ubangiji ya karɓi rayuwarsu. Sai Allah ya ce wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, kuma daɗe ba su san cewa yaushe Allah zai tashe su ba. Ashe kaga a nan Allah yana magana ne ga waɗanda suke bautar matattu wanda Ubangiji ya karɓi rayuwarsu. Ta ya za a ɗauko samfurin bauta ga gumaka da Alƙur'ani ya yi hani a kai? Ta ya za a ɗauko samfuri ko kalan bauta ga matattu da Alƙur'ani ya yi hani a kai kuma a kawo shi cikin masallaci, kuma haka ɗin ya zamanto daidai? Ko shakka babu wannan ɗin ba daidai ba ne. Har in ya zamanto akwai mutanen da za su iya bauta wa kabari, to bai kamata a kawo kabari cikin masallaci ba. Ya kamata a kai mamaci inda ake binne mutane 'yan uwansa. Masallaci kuma a bar shi domin bautar Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ba tare da an yi tarayya da shi a ciki ba. Don haka bai haɗa masu suka hujjaka bata tabbata cewa lanattaqizanna alaihim masjida musulmai ne suka faɗi wannan ba, ba muminai ba ne suka faɗa. Waɗanda suka faɗi wannan su ne kafirai. Kuma masjida a nan da suke nufi suna nufin wurin sujada, domin Allah ya kira abin da suke a matsayin sujada. Don haka wurin da suke yin wannan sujada shi ma zai amsa suna masjid. Da haka suna nufin za mu riƙe kabarukansu a matsayin wurin sujada ga gumakanmu domin neman albarka ga su waɗanda suka mutu ɗin, wato su ne Ashabul Kahfi. Amma muminan tuni Allah ya karɓi rayuwarsu, su ne Ashabul Kahfi. Allah kuma ya karɓi rayuwarsu. Da haka wannan hujja taka ba karɓaɓɓiya ba ce, kawai barna ce irin taka da kankan ba da kuma koyi da kanka da kake wa Alkur'ani. Don haka shi yasa kake kutsawa ka faɗi abin da kaga dama a daidai lokacin da ka hana manzon Allah ya faɗi abin da yake na daidai na addini. Ka hana mutanenka su saurari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ka sahale musu, ka ba su dama su saurari dukkanin abin da zaka faɗa a matsayin shine tafsiri, a matsayin shine bayani na Alkur'ani mai girma. Wannan zalunci ne karara. Allah muna roƙonka dukkan wanda ya kasance akan daidai tsakaninmu da ya haɗa masussuka, Ubangiji ka taimake shi, Allah ka agaje shi, Allah ka karfafe shi. Dukkan wanda ya zamanto mabarnaci ne ga addininka, wanda yake ƙoƙarin kawo rudani da yamutsi ga addininka, Allah muna roƙonka Allah ka hargitsa shi. Ya Ubangiji ka jefa masa tsoro a cikin zuciyarsa. Allah ka jarrabe shi da abin da ba zai iya ba. Allah ka nuna masa kasawarsa. Ubangiji ka sanya shi ya zamanto izinin abin duba ga mutane. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.